Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Ranar nadama kashi na shida. Ai duk inda za ki tafi sai dai ki tafi, amma barin gidan nan farilla. Ni dama tun da na ɗora idanuna akan wannan jikar taki, na ji san ban yarda da ita ba. Kyawunta ya yi yawa, dama na san za a rina. Don haka ki tattara ki bar gidan nan. Kuma albashinki ba za a baki ba. Don ɓarnar da ta yi mini zan rage asara. Ta ƙarasa maganar tare da barin in yadda suka tamkar dutse. Da dai ta ga babu mafita, haka ta goya Binta da jikakkun kayanta ta bar gida. Tafiya take yi amma bata san inda kafar take sauka ba, kai tsaye gidan Yafin da ta nufa. Bata ɓoye mata komai ba, hatta abin da ya faru. Salati da salalami ta shiga yi cike da tashin hankalin wannan sabon al'amari. In baki manta ba, na faɗa miki ki mayar da Bintu gidan mahaifinta. Shine kaɗai gatan da za ki yi mata. Amma kika ƙi mayarwa. To ki sani, rukanta ba za ki iya ba. Ki mayar da ita tun kafin lokaci ya ƙure miki. Bakin ta taki na yi ba. Amma Shuhuda da kanta ta bani amanarta. Shin kina ganin idan na mayar da ita gidan mahaifinta ban saba mata alƙawari ba? Kin ga gaskiya ɗaya ce, babu wani cin amana da kika yi, face taimakon goben yarinyar nan. Yanzu kin riƙe Bintu, mahaifinta da kakarta sun bar miki ita, ko leƙo ku ba sa yi. Sun zame hannunsu akan duk wani lamari da ya shafe ta. In kika ci gaba da tafiya a haka, nan gaba me kike tunanin zai faru? Ke ɗaya za ki iya da matsalarta? Ita ɗiya mace ce, nan da ƙaramin lokaci aurenta za ki. Shin ke ce wadda za ki haɗa mata komai na aure? Ki yi waliccinta, ki yi aurenta? Shiru Iya ta yi domin kaf abin da Yafin da ta faɗa gaskiya ne. Maslaha ɗaya ta mayar da yarinyar nan gidan iyayenta ko don su dage da nema mata magani. Su saka ta makaranta addini da na zamani nan gaba. Nan suka yanke shawarar Yafin da za ta raka ta su mayar da Bintu gidansu. Duk bayan lokaci sa je su dinga ganinta. Kayan ta tsaf suka haɗa mata tare da ɗaukar hanyar gidansu Inna. Tun a ƙofar gidan Iya ke jin gaban tana faɗuwa don bata san wacce irin tarba Inna za ta yi musu ba. Sallamar su suka saka kafa cikin gidan, Iya da ke gyaran wake da katon tire ɗinta, sakin tire ɗin ta yi wajen ya watse cikin ƙasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta shiga maimaitawa tamkar ta ga annoba ko bala'i. Sake da baki suke kallanta, Murja kuwa jin Inna na salati ya saka ta fitowa don ganewa idanunta abin da ke faruwa. Baiwar Allah, amma haka bai dace ba. Kamata yake ba mu wurin zama, ki ji me ke tafa da mu, Yafin da ta faɗa. Jiki a sanye ta yi musu iso suka shiga ɗakinta. Shigowar Husaina da gudu ta faɗo jikin Iya ta miƙa mata Bintu da ke ta faman ƙyalƙyala dariya ganin Husainar. Bayan Allah, me ke tafa da ku? Cewar Inna. Yafin da ce ta fara magana cikin kyakkyawan kalami irin na waɗanda suka gajiya suka ga yau. Baiwar Allah, ki kwantar da hankalinki. Mun zo ne mu maido miki jikarki kamar yadda na faɗa da farko. Dakata baiwar Allah, Inna ta tare numfashinta. Ban gane me yake so ki faɗa mini ba. Na ga dai Shuhuda ce ta haɗa kuma ta raba, don haka abin da ta haifa ma mun bar muku. Subhanallah, baiwar Allah, anya kin san abin da yake faɗa? Bintu fa jikarki ce, ubanta ɗanki ne na cikinki. Me yasa za ku bar mata jinjira tsawon wata 5 ba zuwa ba aiki? Ita kaɗai ke gwagwarmaya kula da yarinyar nan. Shin ba kwa gudun Ubangiji ya kama ku da haƙƙin jinjiran nan? Cewa zaki wata kika ɗauko ta zo ta yi mini rashin kunya. Ɗiya ce ba zan iya riƙewa ba, na faɗa na ƙara. Inna ta ƙarasa maganar tare da miƙewa. Ran Yafin da ya fara ɓaci, don haka hannun Iya ta kama. To alhamdulillahi, ga ta nan mun bar miki. Don Allah ƙarshen ƙiyayya ki saka ta rijiya ko kuma ki kama ta ki yanka. Tashi mu tafi. Jiki a sanye ya Iya ta take mata baya, hawaye na fita a fuskarta. Zage-zage Inna ke ta yi tare da tunanin ya za ta yi da Bintu. Yarinyar da ko kallon ta tai sai ta ji gabanta ya faɗi. Husaina kuwa goya Bintu da ke ta ƙyalƙyala mata dariya ta yi, ita ma tana dariyar. Murja da ke laɓe tana jiran fitar su Iya, A fusace ta fito tare da fusgo Husaina da Bintu. Ke dan ta yaɓa mata ashar. Za ki ajiye wannan mayyar yarinyar ko sai na haɗe miki kai da bango? Kaga mayya mai mugun hali irin na uwarta da ta mutu ta bar mu da masifa. Zafin fuskar da ta yi ma Husaina ita ce ta saka Bintu faɗuwa cikin ƙasa. Kukan da ta tsanyare da shi ya fito da iya tana salati da salallami. Yau mun shiga uku. Murja, me kika yi haka? Anya kina da hankali kuwa? Yarinya ƙarama za ki yi wannan jifar? Kin ga inna, ko me za ki faɗa ki faɗa. Ni dai ba zan riƙe wannan annobar ba. Kai, ƙarewa ko yarana ba na so in ga tana kusanta. Yaro yaro ne, Murja, tausayinki nake domin na san za ki ji a jikinki. Iya ta ƙarasa maganar tare da ɗaukar Bintu da rabanta da kuka irin wannan tun ranar da ta zo duniya sai kuma yau. Gefe ta je Bintu ita ma ta shige ɗaki. Husaina ce ta lallaɓo ta ɗauke ta suka fice daga gidan. Tunda ta saka ƙafa suka bar gidan Bintu ke bacci. Bayan gari ƙarƙashin wata bishiyar kuka ta zauna tare da Bintu da ke sharar bacci. Ita ma nan bacci awon gaba da ita. A hankali hadari ya fara haɗuwa kafin ka ce mai duhu sosai ya haɗe garin. Murja kuwa sai lokacin ta lura da Husaina ba ta cikin gidan, Hassan ta saka ya je nemo ta. Sai dai shiru, ba Hassan bare Husaina. Ita dai iya ido ya raina fata, musamman da ta tuna a tare suka fita da Bintu. Dan inna da shigowarsa kenan in nake faɗa masa abin da ke faruwa, ga hadari ya haɗe garin. Su duka biyun a tare suka fantsama neman su, aka bar Murja kaɗai tana rarraba ido. Kwankwasa ƙofar gidan ta ja na yi, da saurinta ta fito don a tunaninta an ga su Husaina ne, sai dai wayan bata ga kowa ba. Gidanta mai ta rufe cike da ɓacin ran mai mata wannan abun, sai an saka ta taso kuma a ruga ta ga babu kowa. Tana sake koma ta zauna aka sake kwankwasa ƙofar da ƙarfi tamkar za a karya ta. Afsata ta buɗe ƙofar da nufin wanke yaran da ke mata wannan wasan da mari, sai dai yanzu ma kamar farko babu kowa a wurin. Da wannan haushin ta juya da nufin koma cikin gida, kwankwasa ƙofar aka ƙara yi da ƙarfin tsiya tamkar za a karya ta a shigo. A yanzu kam Murja ta matuƙar tsorata, ja da baya ta fara yi cike da tashin hankali, ƙafarta ta ji tamkar ana fuskarta zuwa wurin ƙofar. Ihu take so ta yi amma ina, bakin ta rufe yake gam. Ƙofar ce ta buɗe kanta da ƙarfin tsiya, abin da Murja ta gani ne ya saka ta daskarewa inda take, numfashin tana ƙoƙarin ɗaukewa. Hannu ba tare da gangar jiki ba ne ya shaƙe Murja da ta jima da ɓata jikinta da fitsari tsabar tsoro. Hajijiya aka rinƙa yi da ita tamkar kana juya waina a tanda. Ga ihu tana so ta yi babu halin yi. Kanta ne ya juye ta koma ganin komai bibbiyu. Daga nan bata ƙara sanin me ke faruwa ba sai inna ta ji tana mata sannu. Idanunta ta sauke akan Husaina da ke riƙe da Bintu, zabura ta ta miƙe tana ƙoƙarin kamo Husainar. Abin da aka mata ɗazu ne ya dawo mata sabo fil. Ajiyar zuciya ta sauke tana tunanin inda aka gano su. Ai Murja kin auna arziki da muka gano yaran nan. Ba shakka da ke za ki fita neman su, domin duk ke ce kika haddasa ɓatansu. Shine kafin mu dawo za ki wani suma a cikin gida. Murja kuwa san bata bi ta kan inna ba, domin a yanzu ba abin da take da buƙata kamar ta samu damar fita zuwa wurin bokayenta. Da dai inna ta ga Murja ta ki kula ta, share ta ta yi tare da tunanin irin kwanan da za su yi da yarinyar can. Ya kika iya? Dole ki yi haƙuri da ita, domin dai ta riga da ta zame miki ƙarfin ƙafa. Kamar Bintu ta ji abin da inna ta faɗa, dariya ta ga tana mata mai ban tsoro. Da sauri ta kau da kanta, jikinta na kirma. Har dare ya yi Bintu na hannun Husaina, sai da Husainar ta yi bacci sannan inna ta maida ta ɗakinta tana rarraba ido. Shiru inna ta yi ta rasa me ke mata daɗi, ita dai har ga Allah ba ta so aka ba ta riƙon wannan yarinyar ba. Abinda ta kula da shi har yanzu ba ta yi bacci ba, gashi ita dai so take ta yi bacci. Shigowar ɗan inna ce ta saka ta jin hankalinta ya ɗan kwanta. Ɗan inna, hankalina ya kasa kwanciya. Anya kuwa za mu iya riƙe yarinyar nan? Ni dai na kasa yadda cewa mutunci. Shiru yayi domin da sabo ta saba da jin waɗannan maganganun. Shi ma bai wani damu ba.
Domin in ya ce yana son Bintu ko ya damu da ita, tabbas ya yi ƙarya. Haƙuri za mu yi mu riƙe ta, domin in muka ce za mu mayar wa iya da ita, to fa duniya ce za ta zage mu ba shakka. Jin abin da ya faɗa kuma sai ta gane haka ne, don yanzu ma ta san sun sha zagi na ba wa iya Bintu da suka yi a baya. Amma sai nake gani in ta girma, ko don ta bar gabanmu mu huta, mai zai hana mu kai ta makarantar kwana? Shiru inna ta yi jin abin da ɗan inna ya faɗa. Makarantar kwana fa ka ce? Ko da yake ba kan mu farau ba, yaran mai gari su biyu yanzu haka ya kai su, sai kuma yaran wurin Huwaila, ita ma an ce suna gama firamare can aka kai su. Da haka suka gama shawara akan wannan batun. Bayan fitarsa iya ta duba sama ko ƙasa ba ta ga Bintu ba, da saurinta ta fito don a tunaninta ko sun koma can wurin bishiyar kuka inda suka nemo su ɗazu. Sai dai tana taka ƙafar ta bakin ƙofa, abu ta hango yana yawo cikin ƙatuwar robar da ta cika ta da ruwa a ƙofar ɗakinta. Da farko gabanta ne ta ji ya faɗi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa ya saka ki cikin robar ruwan nan? Yau ni Binta na shiga uku. Ta karasa maganar tana ƙoƙarin fito da Bintu daga cikin robar ruwa. Motsin Hassan da ta ji ya fito zai yi fitsari ne ta saka ta kwala mai kira. Da farko ya je kamar bai ji ta ba, sanin hali ya saka ta luƙa mai zagi. A fusace zo tare da yi mata tsaye ƙerere, domin bacci ne a cikin idanunsa sosai. Fiddo min yarinyar nan daga cikin ruwa za ka yi. Jin abin da inna ta faɗa ya saka shi buɗe idanu. Ban gane ba inna, ni na saka ta? Ni fa ba na son abin da zai alaƙanta ni da wannan aljanar. Ya karasa maganar tare da yin gaba ya bar ta sake da baki. Bintu kuwa wasan take yi cikin ruwa tamkar ba dare ba. Dare inna ta gaba sarki sai Allah, hannu ta saka da zammar fito da Bintu. Ihu ta saka tana ƙoƙarin ƙwace hannunta da Bintu ta cize tare da datse bakinta. Duk ihun da inna take kurmawa babu wanda ya ji ta, duk da kasancewar dare ne. An ɗauki daƙiƙo kafin ta sakar mata shi. Inna da take baje a ƙasa tana mai da numfashi ɗaya bayan ɗaya, hannunta ta duba sai ga sawun haƙora sun fito ɓaro-ɓaro. Wasu yawun wahala ta haɗiye tare da kallon Bintu da ke faman wasa cikin ruwa tamkar ba ita ta aikata ba. Wannan shine farawa da iyawa. Na sha cizo kina jinjira, yanzu ma kin ƙara kafa min wani haƙora. Ya Allah, wannan wace irin mayya ce ka haɗa ni da ita? Allah, in laifi ne na tuba. Wannan ɗiya ta fi ƙarfi na. Ta ƙarasa maganar tana ƙoƙarin tashi ta nufi ɗaki. Sai dai ƙafar ta ce ta riƙe gam ta kasa ƙwaƙƙwaran motsi ko nan da can ne. Haka tana ji tana gani suka kwana cikin sanyi, Binta cikin ruwa tana wasa, ita kuma a yashe cikin ƙasa, ga sanyin ƙasa ga na iska. Baccin wahala ne ya kwashe inna, ba ita ta farka ba sai da garin Allah ya waye, Murja ta fito ɗumama tuwo. Da mamaki take kallon inna da ke kwance a ƙofar ɗakinta cikin ƙasa, ta saka ƙatuwar robar ruwan ta gaba. Tare da ita ta fara yi, firgita ta buɗe ido tana neman zabga da gudu. Inna lafiya? Tsakar gida kika kwana? Kin ga yadda fuskar ki ya kumbura kuwa? Kasa magana inna ta yi, sai ma miƙewa ta ta shige ɗaki. Mutuwar tsaye ta yi ganin Bintu kwance a saman gado, sanye da riga da wando jajaye, an shirya ta tsaf. Tana sharar bacci ga yatsa da ta tura cikin bakinta. Ƙara tsorata ta da lamarinta, yarinyar da suka kwana da ita cikin ruwa inna kuma ya sha ƙasa? To waye shirya ta haka? Kenan ba ta bacci da daddare sai gari ya waye? A ƙarasa maganar tare da fashewa da kuka wiwi tamkar ƙaramar yarinya. A rikice ɗan inna ke tambayar lafiya, kaf abin da ya faru ta kwashe ta sanar da shi, sai dai samun kansa yayi da ƙin yarda da abin da ta faɗa masa. Shi dai ko a tarihi bai taɓa jin irin haka ba. Lallaɓa inna ya yi ganin hatta ɗumaman tuwon ta kasa ci. Da ƙyar ya samu ta ci da zummar cewa zai kai Bintu gurin mai magani. Da wannan dabarar ya samu inna ta saki jikinta. Murja kuwa shiryawa ta yi akan cewa za ta je unguwa, ba musu ya ba ta dama, don haka da wuri ta ɗora musu abincin rana ta gama. Bintu ce ta rarrafo ta fito daga ɗakin inna da sauri ta nufi wurin Hassan da Husaina tana dariya. Cikin rashin sa'a ta kama kafar Hassan.
Kafin ta yi aune, kafa ya saka ya shure ta, ta faɗi can gefe, kanta ya haɗu da ƙasa har goshinta ya ɗan kurje. Mayya mai siffa aljanu, ba na ƙaunar ki, uwata ma haka, wannan munafukar za ki rinƙa liƙe mawa. Ya ƙarasa maganar Hafsa ce, saboda tun tashinsa ya tsani duk wani abu da ke da alaƙa da Shuhuda, kasancewar huɗubar uwa ya ɗauka. Da sauri Husaina ta tayar da ita tana goge mata jiki. Mamaki Murja ta yi ganin irin buguwar da Bintu ta yi, amman ko gezau, sai ma yatsun dama da hagu da ta watsa cikin baki duka biyun tana tsotsa tare da ƙurawa Hussein ido. Ina da ke a gefe tana kallon kafafin da ke faruwa, miƙewa ta yi tsam ta nufi ɗaki, a cewar ta ba za ta tsaya in aljanu sun fara hukunci a raba da ita ba. Murja kuwa mayafi ta yafa ta fice, mashin ta hau suka ɗauki hanya. Sai da suka je ƙarshen gari sannan suka sake yankar hanya suka ɗauki hanyar jeji. Tafiya mai nisa ce ta isa da su gefen wata ƙorama, gefenta kuma dutse ne. Haka Murja ta haye wannan dutse tana rarraba ido. Faɗuwa ta ta kwashe gaisuwa a wurin tsohuwar da kallo ɗaya za ka yi mata ka gane babu ɗigon imani a tattare da ita. Dariyar da ta haddasa ma dutsen girgiza ta kwashe da ita, tauraruwa mai wutsiya, ganin ki ba alkari ba. Wannan faɗin da kike son janyo mana ya fi ƙarfi na, amma dai ba za a rasa yadda za a yi ba. Maganar sake mallake inna da ɗan inna abu ne mai sauƙi domin wannan mun saba. Sai dai ki sani jinjirar nan ba za ta mutu yanzu ba, abu ɗaya ne za mu ba ta. Da farko za ta haukace tana rashin lafiya. Bayan kwanaki za ta ce gagarin kuna. Amma ki sani maganin da zan baki bai da makari. Sannan ki kiyayi wannan jinjira domin akwai wani ɓoyayyen lamari da ke bibiyarta. In kika yi wasa za ki taro faɗin da ko ni ba zan iya tare miki shi ba. Na yarda na amince akan ganin bayan Shuhuda da abin da ta bari. Raina ne kaɗai ba zan iya bayarwa ba. Tun tsirewa da dariya bokanyar ta sake yi. In dan wannan ne kin samu, amma ina sake jaddada miki maganin nan ba shi da makari, mutuwa ce bayan wani lokaci. Kin amince? Na amince ya shugaba. To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.